Hello everyone, welcome to another episode of Learning English in Hausa. As I made mention earlier, this kind of lesson are suitable for kids and absolute beginners. In today's lesson, we'll continue with the translation of English words into Hausa. Barkanku dai, maraba da zuwa sabon darasin koyon Turanci a harshen Hausa. Kamar yadda na faɗa a baya, irin waɗannan darussan ana yin sa ne domin yara ƙanana da kuma farin shiga a Turanci. A wannan darasin ma dai na yau, za mu ci gaba da fassara kalmomin Turanci zuwa Hausa. Let's begin. 1. Rice, shinkafa. 2. Pasta, taliya. Not spaghetti. Spaghetti is a brand name. 3. Bean, wake. 4. Tomato, tumatiri. 5. Potato, dankali. 6. Sweet potato, dankalin Hausa. 7. Okra, kuɓewa. 8. Fish, kifi. 9. Meat, nama. 10. Flour, fulawa. 11. Cassava, rogo. 12. Cooking oil, mai na cin abinci. 13. Groundnut, gyaɗa. 14. Tiger nut, aya. 15. Maize, masara. 16. Guinea corn, dawa. 17. Millet, gero. 19. Cucumber, cucumber. 20. Pepper, yaji. Now that we've learned 20 English words individually, it is very important that we learn how to use these words in sentences. A. English, B. Hausa. 1. Rice, shinkafa. A. I always eat rice as my lunch. B. A koda yaushe nakan ci shinkafa a matsayin abincin rana na. 2. Pasta, taliya. A. Pasta is a special food to the Fulani. B. Taliya abinci ne na musamman a wajen Fulani. 3. Bean, wake. A. Eating beans is essential for life. B. Cin wake yana da matuƙar amfani ga rayuwa. 4. Tomato, tumaturi. A. Do you like tomato? B. Shin ko kana son tumaturi? 5. Potato, dankali. A. I like potato very much. B. Ina matuƙar son dankali. 6. Sweet potato, dankalin Hausa. A. Do you eat sweet potato? B. Shin ko kana cin dankalin Hausa? 7. Okra, kuɓewa. A. Do you like okra soup? B. Shin ko kana son miyar kuɓewa? 8. Fish, kifi. And 9. Meat, nama. A. I prefer fish to meat. B. Na fi son kifi akan nama. 10. Flour, fulawa. A. Could you buy me flour? B. Ko za ka ɗan siyo min fulawa? 11. Cassava, rogo. A. Do you eat cassava? B. Shin ko kana cin rogo? 12. Cooking oil, mai. A. She forgot to add cooking oil in the food. B. Ta manta ba ta saka mai a cikin abinci ba. 13. Groundnuts, gyaɗa. And 14. Tiger nuts, aya. A. I am craving for groundnuts and tiger nuts. B. Ina matuƙar kwaɗayin gyaɗa da aya. 15. Maize, masara. A. I am going to the market to buy some maize. B. Zan je kasuwa ne na siyo masara. 16. Guinea corn, dawa. A. Don't forget to buy guinea corn from the market. B. Kar ka manta ka siyo dawa a kasuwar. 17. Millet, gero. A. The price of millet is very high in the market. B. Farashin gero ya yi matuƙar tashi a kasuwa. 19. Cucumber, cucumber. A. Can you slice the cucumber? B. Ko za ka iya yayyanka kukumbar? 20. Pepper, yaji. A. I like eating pasta with enough pepper and salt. Ina son taliya da isasshen yaji da manda.
Don Allah ku yi subscribing.
If today is your first visit to this channel, don't forget to click on the subscription button and hit the bell. My name is Sani Yakubu. Please subscribe, like, share, and comment.